من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم يا مسلمين. Kamar yadda na ba da haƙuri a lokacin sallan Juma'a, wato lokacin bayani akan huɗubar mu, cewan jama'a su yi haƙuri, karatuttukan da muke gabatarwa a wannan majalisi da sauran shafuffukanmu na kafafen sadarwa na zamani, karatun ɗin ya ragu saboda wasu ɗawainiyoyi da suke kaina, amma insha Allah muna ganin in damuna ta wuce, idan Allah ya sa muna cikin rayuwa, bi iznillahi komai dai koma daidai. To yau, kamar yadda na faɗa dama cewa tsakanin magariba da isha'i, kamar yadda muka saba duk rana ita yau, wato ranar Juma'a, mukan gabatar da tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci. To yau ma insha Allah tafsirin dami, amma kafin nan zan ɗauki nukta guda ɗaya a cikin huɗubar mu ta yau, abubuwan da na gabatar na yi ta'aliki a kai don mutane su fahimci hatsarin abun da kuma cikas da abin yake kawo musulunci da musulmai. Idan ba ku manta ba, a cikin wasu wurare da na yi magana, na yi magana cewan 'yan boko waɗanda suke baƙin haure sukan shigo da sunan su ma malamai ne, saboda ɗan wani larabci da suka karanta na wani ɗan kwas da suka yi ko a Sudan ko a nan Najeriya, to sai su ƙidanya kansu daga cikin malamai. Alhali asalin layinsu, asalin field ɗinsu boko ne, tun daga firamarensu, sakandare ɗinsu, university ɗinsu, up to PhD, duk boko ne. Karatunsu ga baki ɗaya bai da alaƙa da addinin musulunci, la min ba'idin wa la min qarib. To irin waɗannan da suka ɗan karanci wani abu na larabci, suka ɗauki rigar malanta suka sama kansu, kuma al'umma ta yadda da haka cewa eh, su ɗin nan malamai ne, har suna ba da fatawa ana aiki da ita, suna ƙalubalanta ana sauraron su. To waɗannan mutane ɓarnarsu ma addini ta fi mayunwaciyar kura da da a sake ta a garken tumaki ɓarnarsu. Irin waɗannan mutane su ne maƙiya musulunci ma suke amfani da su. Ku dubi ƙungiyar Interfaith, ta fi ɗaukan irinsu. Ƙungiyar Interfaith ta fi ɗaukan irinsu. Akwai wani ce masa Tijjani Ashafa, kun san shi? A Kaduna yake. Da suka zo shi suka ɗauka. Duk zagawa da ake yi a ƙasashen Turawa irin su Germany, irin su Italy, America, Birtaniya da sauransu, pastor and the imam ko imam and the pastor da shi ake yi. Kuma yana yi ne da sunan musulmai, amma ba wanda ya naɗa shi. Ba wanda ya naɗa shi. Sukan je su sai da musulunci. In kun ji lokacin da aka yi yayin pastor and imam, suna ta yawo ƙasashen Turawa har kuɗi ana ba su. Su suka fara kafa Interfaith a ƙasar nan. Kuma irin waɗannan su ne idan gidajen rediyo na ƙasashen Turawa Suna son su yi wata tambaya da take da alaƙa da musulunci, wurinsu ake kaiwa. Kun san me yasa ake kaiwa a wurinsu? Saboda su za su ba su irin amsan da suke so su ji. Lokacin Jafar yana da rai, Allah ya ji kansa, duk wata tambaya da BBC London da su yi da yake alaƙa da musulunci, wa suke tambaya? Sunusi Lamido Sunusi. Yana ma'aikacinsa na banki, haka sukan je su same shi. Ya hargutsa, ya cakuɗa, ya hargutsa, ya cakuɗa, a watsa ma duniya. Har Jafar ya dinga mayar masa da menene? Raddi. Sai sa irin waɗannan asali boko musulunci, ilimin musulunci ɗan kaɗan, su ake amfani da su wajen fatawoyi, wajen sassauci. Su nuna cewa su ɗan wayayyu ne, su masu sauƙi ne, su ba su da tsanani. Yawwa, to Yahuda ma irin waɗannan suke so. Kuna da sanin cewa ƙungiyoyi uku yau a duniya sun haɗu ma Ahlus Sunna da kan cewa duk wani Ahlus Sunna, inda Ahlus Sunna ne, ɗan tsanani ne, ɗan gani kashenin addini ne, kuma abin tsoro ne? Kun san haka ba ku sani ba ne? Suka mai da musulunci, suka mai da Ahlus Sunna su ne common enemy, gama garin abokin gaba. Na ɗaya, sahayuna. Sahayuna. Na biyu, Kiristoci. Na uku, Shi'a. In aka ce sahayuna, su ne Yahudawa. Yahudawa, Kirista, Shi'a, haɗa da sufaye. A wurinsu duk wani Ahlus Sunna hatsari ne gare su. Me yasa? Cewa suke yi waɗannan mutane da suke kiran kansu Ahlus Sunna su ne waɗanda 'yan fundamentalist. Ka san fundamentalist? 'Yan gani kasheni na addini, waɗanda suke so su raya shi ya koma tun zamanin manzon Allah. Komai su ce sai annabi yayi, komai su ce sai annabi yayi, to za su toshe ƙofa yadda mu ba za mu samu shiga ba. Komai a ce annabi, suka ce to annabi shi ya yaƙe mu, musamman Kirista da Yahuda suka ce waye ya yaƙe mu? Shi. Suka ce in aka biye mu waɗannan za su mai da mu gidan jiya, za su yaƙe mu. Sai sa waɗannan mutane, sufaye, Shi'a, Kirista, Yahudawa, dukan suna gaba da Ahlus Sunna. Don su ne Ahlus Sunna, su ne musulmi na gaskiya tsantsa, waɗanda suke cewa kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce. Komi mu ci ai koyi da manzon Allah, komi mu ci a kalli Qur'ani, komi mu ci a kalli hadisi. To wallahi waɗanda duk suna gaba da mu, dukkansu, dukkansu wallahi tallahi gaba da Ahlus Sunna suke. Ko ka sani ko baka sani ba, haka yake. Wala yunabbi'uka mithlu khabir. Sahayina, Nasara, Shi'a, As-Sufiya, ko ka ki kasu, waɗannan suna ƙin ka inda kai Ahlus Sunna ne, ƙiyayya kuma ta gaske, ta haƙiƙa suna maka ƙiyayya. Sai sa dukkansu suke kiran mu da cewa mu Wahabiyawa ne. Ɗan Shi'an ya tashi ya zagi Wahabiyawa, Yahuda su zagi Wahabiyawa, Kirista su zagi Wahabiyawa. Ah, ba ku jin faston Arewa? Shi ma abin da yake faɗa kenan. Ya ce a su ba su da matsala da 'yan ɗariƙa. Ya ce su ba su matsala da Kirista. Gashi nan kuwa ku gani. Ya ce waɗanda suke matsala da su, masu cewa kansu 'yan salafiya ɗin nan, su ne matsalarsu. Wallahi na ce fasto ka yi gaskiya. Wallahi mu ne matsalanku. Domin duk wani addini na kafurci mu ba mu yarda da shi ba, ba ma haɗa kai da shi, ba ma masa kuma kara. A babu, no compromise. Babu duk wata shegiyar aƙida mu muna faɗa da ita, wannan gaskiya ka faɗa. Suka ce ya ce wa 'yan ɗariƙa ba sa zagin su, 'yan Shi'a ba su zagin. To mu ai ba mu zagin ku. Aƙidan ku ne ba mu yarda da ta kafurci. Mu ba zagin ku. Ba ma zagin ku. Aƙidan ku ne ta kafurci ba mu yarda da ita ba. Muke yaƙatta kuma har mu mutu mu riƙa yaƙatta. Insha Allah. Haka maganar cewa wai waɗannan 'yan salafiya masu ɗage wando Su ne damuwanku. Wallahi mu damuwa ne gare ku kam. Wallahi damuwa ne. Saboda haka nan kai da kake iddiyayin sunna, kake neman yardan waɗannan mutane, to ƙarya kake, kana aikin banza ne. Walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millata.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Yawwa. Allah ce a fafau har abada ba zai yiwu ba. Walan tarda ankal yahudu walan nasara, da Kiristoci da Yahudawa ba za su yarda da kai musulmi ba. Allah ne bai faɗa ba, ni na faɗa ba. Ce har abada ya kawo da lan nafi ma na mustaqbal, ce ba za su taɓa yarda da kai ba hatta sai ka koma Kirista, sai ka zama kaman su. To kai za ka koma kaman su don su yarda da kai? Haka masu ƙoƙarin yarda da sai ku koma kaman su don su yarda da ku. Ku koma. Allah ne badan ka sai ya ce qad badatil baghda'u min afwahi wa ma tukfi sudurum akbar. Qad bayyana.
ها أنتم أولئك تحبونهم ولا يحبونكم وتؤمنون بالكتاب كله وإذا لقوكم قالوا آمنا وإذا خلوا عضوا عليكم الأنامل من الغيظ قل موتوا بغيظكم إن الله عليم بذات الصدور.
Da kai doshe ga ayan da ya ce ka kaji ka kawo.
Na a layin take ashe na قد بدت البغضاء من أفواههم وما تخفي صدورهم أكبر قد بينا لكم الآيات إن كنتم تعقلون.
Qad badatil baghda'u min Alaramma, karka yi ta wani guri mana.
Na ya ɗauko maka na ƙasan.
Karka yi ta wancan alaramma. Karka yi ta wancan.
Na ƙasan wannan kake son ya kawo.
Allah ce qad badatil baghda'u min afwahihim wa ma tukfi suduruhum akbar. Allah ce gaba da ƙiyayya ya fito a bakin waɗannan mutane, ƙiyayyan da suke muku ku musulmi da musulunci. Allah ce abinda suka faɗa na muni a bakinsu, Allah ce wanda suka ɓoye a zuciyarsu ba su faɗa ba ya fi girma. To ya kai? Allah ce to qad bayyana lakumul ayati in kuntum taqilun. Allah ce to ku musulmi mun muku bayani aya fil, in kuna da hankali ku san masoyan ku san maƙiyanku. An san wannan? Allah ce kuna son su, su ba sa son ku. Kuna son su, ba sa son ku. Tuhibbuna wala yuhibbuna. Haka nan ku yi taka tsantsan. In kai ahli sunna ne, ka zama ahli sunna na gaskiya, ba munafurci, ba zigza, ba neman yardan wani wanda ba Allah da manzonsa ba. Wallahi in ka mutu akan wannan hanya ka rabauta. Amma wallahi kace wai kana son duk wani maƙiyin musulunci ko ɗan bid'a ya yarda da kai, ka kama teku da yasa. Kuma wallahi ba za ka iya yashewa ba. Wallahi ba za ka iya yashe teku ba. Sai za ka ga ni na fidda tsammani, na yanke tsammani da soyayyarsu ko da yardarsu game da ni. Na fidda tsammani har abada saboda wannan aya. Tunda Allah ce walan lan fa ba la ba lan. Ba su taɓa yarda da kai ba. Kai, wallahi ko wani malami ne ke iddia'in sunna, ka ji ɗan bid'a yana yabansa, to wani malami ya zame. Wallahi ya zame. In bai zame ba, zagin sa ma dai yi. Daka na ku yi hatara. Duk wani malami da ke iddi'an sunna, ku ji 'yan bid'a suna yabansa, billahi allazi la ilaha ya bar hanya. Barin hanyar da ya suka ji daɗi, mai yiwuwa ya goyi bayan wani bid'arsu ko kafircinsu ko ɓatansu, suka ji daɗi suka yabe shi. Kuma duk radda ya saba musu sai sun zage shi. Sai sun zage ka. Ashe kenan dama sun yabe ka ba akan daidai, don ka bi musu abin da suke so ne ka faɗa. To mu kuma dan faɗa abin da kuke so ba. Dan ba ma neman yardan ku. Saboda haka nan a taƙaice, 'yan boko, 'yan islamiyya su ne muke ce musu 'yan commercial Islamic study. Akwai wanda aka shi na jami'a ne, farfeso ne akan Islamic study, amma ba za ka iya larabci da shi na minti 10 ba. Ba za ka iya ba, amma farfeso na kan Islamic study. To su ma irin waɗannan akwai nasu ɓarnar. Zai nuna maka shi wayayye ne, yana da ilimin addini, Ba ma zai saurari fatawanka ba, ba ma zai ji wani abu ba, saboda yana da farfesorship akan musulunci. Na ba yana magana masu farfeso ba, wanda yake da farfeso akan ainihin information technology ko computer ba, su wannan nake magana ba. Ana maganan iyayen gidansu mutakabbiran da suka makale a jami'a kuma suka samu kwali, shahada, takarda ta shahadatu zuri ta shi farfeso na Islamic study, amma bai asalin karanta addinin ba wajen malaman sunna. Wallahi su ma waɗannan suna ɓarna wa musulunci. Domin duk wata fatawa da kawai ta saba wa ra'ayinsu, sai su ce, "Haka da Allah, irin waɗannan malamai ɗin wanda ba su waye ba, 'yan tsanani, 'yan zafin kai, 'yan kaza, 'yan kaza." Haka zaka je na faɗa, kamar yadda waɗannan suke faɗa cewa in ka bi wata sunna sau da ƙafa kai ɗan zafin kai ne ko ɗan menene, su ma hakuncin suke faɗa. La'alla a wurinsu ma suka koyo. To alhamdulillahi, gari ya waye, yanzu mutane suna ganin ku kar. Saboda me? Social media tana kaiwa ko ina, kuma ana wayar da mutane kai, mutane suna fahimta sako. Yanzu dole su su yi shiru. A yanzu mu abin da muke so mu rufe bakin su ne, saboda kar mu bar su ɓata musuluncin nan, su ɓata sunnan nan, su ɓata yadda manzo Allah ya zo ya bar mana da shi. Manzo Allah ce ya bar mu akan hanya talai talai, fari kal, daranta kamar rananta, rananta kamar daranta, ba mai kaucewa sai bacecce. To wallahi mu ba za mu bari waɗannan batattu su kawar da mu ba. Yawa, ba za mu bari ba. Mu muka san wahalan da muke shi a cikin gari, amma su sun fake a jami'a, ana dan ba su albashinsu, in albashi bai zo ba su yi strike. Ko ba haka ba ne? To mu mu yi strike mawa? Dama muna yi don albashi ne? Wallahi ba muna yi don albashi ba ne, ba kuma bibiyan mu. Gwamnati ba ta biyan mu, masu kuɗi ba sa biyan mu, mu Allah ne yake biyan mu. To tunda aikin Allah muke yi, wallahi ba za mu bar wani kamu-kamu ko malamin jami'a ko ɗan hauren ilimi ya zo mu ƙyale shi ba. Sai sa ku ga ba ma raga ma kowa. Tit for tat kawai. In ka noke ba mu ganka ba, ka je abunka, ba ruwanmu da kai. Amma in ka fito muka ganka, sai mun sun ce ma wando a kasuwa, sai mun sun ce wandon nan a kasuwa. Allah, suna fa ba mu haushi wani lokacin fa. Kaga mutum yana kira zuwa ga bata, a lokacin kuma kai da kake cewa a kawo dawo shari'a, wai kai ne mai zafin kai. Wato bin abin da manzo Allah ya zo shi shine zafin kai ko? Bin sunna ita ce zafin kai. Bin abin da manzo Allah ya yi umarni ko aikata shine zafin kai. Wato yin abin da wasu suka kirkiro, suke aikatawa, suke umarnin mutane su aikatawa, to shine kuma wayewa ko? Shine fahimta, shine addini. Ta Allah ya sauwaka, Allah ka tsare mu. To mu kan mun yadda duk wata shari'a tana cikin bin manzon Allah. Fa inna khairal hadi hadi Muhammadin. Fiyayyen shari'a shari'ar manzon Allah. Abin da yayi ko ya ce ayi ko yayi takariri. An fahimci wannan? Akwai mai tambaya? Shine taliki na. Bismillah. Ku yi haƙuri, gashi ba wuta ga zafi, ku yi haƙuri.
Allah saka alkhairi malam.
Amin.
Malam, a wannan zamani musulman Najeriya ko kuma musulman duniya sun haɗu da jarrabawa.
Mun haɗu da jarrabawa.
Musamman malamanmu na wannan Masu iddiyayin sunna.
Na wannan zamani. Masu iddiyayin sunna.
Malam, shekara 10 kawai idan ka bibiyi da'awan malaman nan akan tauhidi da aqida ma.
Yanzu ta canja.
Sai ga abin rage raguwa take.
Wallahi raguwa yake.
Yanzu abin kawai duniya.
Ta yi son duniya ne.
Wallahi malam.
Allah ya gaskiyanka ne. Allah abin yana kai, hatta ƙungiyar Izala, wallahi wa'azinta ya canja daga farkonta zuwa yanzu, wallahi ya canja. Sai ka ɗauka kaman malamin gaba ɗaya an canja su ne, an ɗauko waɗansu an kawo waɗancan kan ba a ma maganarsu. Wallahi sun canja. Wallahi kai, hatta 'yan ɗariƙu, menene ɗan kamewansu da ɗan gudun duniyansu na da, wallahi ba dai suke da yanzu ba. Kai, waɗansu ma akwai da suke cewa dalilin da ake cewa sufaye, kun san akwai saɓani kashin ya kai kashin kusan 10 akan kalma ta sufanci ina aka samo ta, ya kai kusan 10. Wasu suka ce daga cikin sunan da aka yi saɓani da shi cewa sufaye ɗin nan an samo shi daga suf ne, suf. Suf shine asalin fatar raƙumi. Suf, fatar raƙumi. To sufayen da can wanda suke sufanci da sunan addini ba da sunan duniya ba, su sun ƙaurace masu kuɗi, sun ƙaurace masu sarauta, sun ƙaurace ma duk wani jin daɗi na duniya, sai suka koma gefe mutane suka zauna suka yi halwa. To idan suka tashi yin sutura, izari da abin ɗinsu, sai su yi da wannan fatar raƙumin. Sai shekara 50 bai huje ba, don kar su buƙaci wani abu.
A wurin wani. Ku tambayi sufayen yau, sutura nawa suke da shi? Sun kaurace wa masu kuɗi? Sun kaurace wa gwamnati? Wa ya kai su koron ma? Raraka. Naka sufayen yau duk makareta ne, ba sufi a cikinsu. Yawancinsu 'yan iska ne kawai. Wallahi 'yan iska ne, ba wani sufi a cikinsu. Wallahi 'yan iska ne, ba wani sufi a cikinsu. To gaya min ɗaya wanda yake gudun duniya, gaya min shi. Don Allah gaya min ɗaya, ka ce alarammawa ne ko shehiwa ne mai gudun duniya ne yanzu. Akwai shehin da yana da gida a garin sun kai 100. Ina ya samu? Bai saye bai sayarwa, bai da shago. Haka sufayen da suke? Sufayen da ana bin su ma suna ƙi. Saboda wannan suturan da ake saka mai aka ce sufa, daga sufa aka samu sufaye. Akwai masu ra'ayin wannan saboda gudun duniya. Amma yanzu ka gaya mu. Yanzu yan iska ne kawai suka cika duniya, yan son abin duniya su ne, kuma har yanzu suna idda wasu masu gudun duniya ne. To gaya mun ɗaya mai gudun duniya. Ni ina so ku gaya mun mutum ɗaya don Allah, in yi kace-kace da shi a dan gaya maka tsuliyarsa. Don Allah ku ban misali, ku ce ga wani sufi a garinmu, malami ne mai gudun duniya, gaya mun shi. Wanda ya shahara gaya mun, ko a Kano, ko a Bauchi, ko a Kaduna, ko a Maiduguri, gaya mun ɗaya tak. Wanda ba ruwansa da kuɗin 'yan siyasa, ba ruwansa da gwamnati, ba ruwansa da 'yan kasuwa. Zai iya kwana a gidansa bai ci komai ba, kamar da an kwana gidan manzo Allah kwana 10 ba ɗora komai ba, sai dibino sai ruwa suke sha. Gaya mun ɗaya cikin waɗannan sufayen na wannan zamanin, gaya mun ɗaya tak wanda a kwana 10 a gidansa ba ɗora abinci ba, saboda ko ba zai je roƙo ba. 'Yan iska kawai sun zo sun ɓata mana addini. Eh?
To, wai ta malmatu. Shi ta malmatu.
Ta malmatu, wancan muku na mahaukaci ne, Allah ku daina kawo mana shi da Allah. Da ta malmatu da mai ɓarota, wala da suna da 'yan uwa da an kai su turo, na mahaukata ne, ba a maganar su da Allah. Yau za ka yi magana mai ɓarota, yau za ka yi magana ta malmatu, wannan mahaukata ne. Su ma su ba sun yarda mahaukata ne ittifaqan. Dan sun ce suna ɓata musu subancin. Dama a ɓace kuma yake. Sai za ka yi, da Allah, ku daina, kai ku daina kawo mana su waɗannan. Ana magana masu hankali kana kawo mahaukata? Kai, kai, za ka tashi a nan ba. So gaskiyar magana, duk wanda zai yi addini tsakani da Allah, ya zama wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu in kanu mu'minin. Kar ka nemi yardan kowa, kar ka yadda. Ka nemi yardan Allah kawai ka huta. Duk wani wanda ya da kai a duniya ne an ba Allah ba, a banza ne. Yadda ce ta banza, ba abin da zai iya kansa ma balle ya maka. Kai, kaga fitinan da na shiga? Wala in ba Allah ba, wa da ya fitar da ni a duniyan nan?
Sosai.
Babu shi. Sai sa ba wanda taɓa kama kafansa. Kowa ya da fitinan ta shiga, Allah na koma kawai. Kuma Allah ya fitar da ni. Na fita a sace, na dawo a motar shugaban ƙasa. In ba Allah ba, in ba Allah ba wake haka? In ba Allah ba wake haka? Wallahi in ba Allah ba, ba da ya saka. 'Yan sanda da suke nema na, sai ga Inspector General yana sara mu Abuja. In ba Allah ba wake haka? Billahi allazi in ba Allah ba wa da ya fitar da ni. Wa makaru makaran, kaga makirci da mutane suka yi.
ومكروا مكرا كبارا. ومكروا مكرا ومكرنا مكرا. ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون. فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم وقومهم أجمعين.
Sun yi makirci, makirci, Allah ya mayar musu da makircinsu. Akwai wani abin da ba zan gaya muku ba, lokaci bai yi ba. Kai, lokaci bai yi ba. Wallahi za ku sha mamaki. Kai, wato mutum sai Adam, dan Adam sai Allah. Wallahi ba mai maka maganin mutum in ba Allah ba. Wallahi Allah ka mana maganin mutane. Na'am. Kadiyan iyaka na'budu. Ai ita nake faɗa. Lokacin hankalin mutane ya tashi. Abin da kake hangowa. Maganar tauhidi.
Sai na ce to jarabawa ne Allah ya kawo.
Jarraba ne Allah ya kawo.
Kai da ka zame akan tauhidin da ka Makaranta dan ta zo mutane a wani abu ne daban.
Gaskiya ne, gaskiya.
Allah ya jarabe ka ne ya gani ko za ka kauce.
Ko dan kauce.
Wani abu. Ka nemi taimakon wani.
Wani.
Da ba kai ba, ce wallahi sai Allah ya kawo maka agaji ko kowa bai kasa.
Kuma wallahi Allah ya kawo mini. Wallahi Allah ya kawo mini. Kuma ya kawo ta inda ni kaina wallahi bana tsammani. Mun yi magana da lauya a Abuja, wani SAN. Na ce zan ba shi miliyan 25. Ya ce sai dai in ba da miliyan 30. Saboda case ɗin sau shida ana zuwa Court of Appeal na Jos, gwamnatin Bauchi tana hana a yi moving ɗin case ɗin. Sau shida ana adjourning. Sai an zo kawai za a shiga sai ce an ɗaga. Saboda wasu dalilai. Sau shida. Sai wani ya ce, "Malam, kaga case ɗinka nan? Lauyan da yake counsel ɗinka ƙaramin lauya ne. Ka samu SAN wadda in suka ƙi moving ɗin case ɗin nan har NJC, mene, NJC abin nan Abuja zai tafi. Zai tafi can, Ministry of Justice, har dai je wajen Attorney General na abin nan." Na ce, "To shikenan." Muka yi magana da lauya, ce shi sai miliyan 9, ce don ma na addini, ya ce miliyan 50 ma suke caja. Mun yi magana da shi ranar Juma'a, ya ce to ya yarda zai bar min miliyan 27. Amma zan fara ba da miliyan 10, wadda zai hau jirgi ya kama hotel ya zo Jos, tunda a Jos case ɗin yake. Na ce na yarda. Mun yi magana ranar Monday da a zo, sai ranar Lahadi Allah ya kawo mafita. Monday ba ta yi ba. Na ce to Allah, Allah ne. Mafitan da ta zo sai zanto ma shi kan ma ba ma amfanin ma a je kotu ɗin. To tunda gwamnati ta ce za ta janye nata, in janye nawa, ta yi magana ta ƙare kuma. Kuma zan dawo Bauchi ci gaba da karantarwa na. To ko me saura? Me saura? Allah ya kashe case. Shine har na zo ne sallan Idi a nan. Azumi yana da 27 ko da na dare a Bauchi. Ta yanku ba san me ya faru ba. Wa ya sanya wannan mafitan? Ni ne? Dabara na ne? Iyawa na ne? To, man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ni wannan aya na ga amfaninta. Eh, ni na gani. Iyyaka na'budu ba, ni ka na ga amfaninta. Wallahi, eh, kuma kun gani ko? To in ka shiga musiba, karanta ta kuma kai aiki da abin take ɗauke, kar ka koma wurin kowa. Idan shaidan ya ce maka yi wata dabara, jarrabi kanka ka koma ga Allah. Sai ka samu mafita. An fahimci wannan? Na bismillah malam. Alaikum assalam. Game da wannan case na iyyaka na, ai ya zama tarihi yanzu. Babban tarihi ne fa. Ba da manta shi wannan da'awan ba da a zo wannan tarihi wannan da'awa ba kawo wannan case iyyaka na'budu ba, ba dai yi ba ba. Bismillah. Eh. Akan wannan case. Eh. Allah na amsa addu'an ba. Ai ba kai ba, a ƙasashen waje, wala wanda suka samu cikin addu'a Allah kaɗai ya san adadin su, mata da maza. Ku tuna fa wannan case bai ta kai ma aka kashe wani a kansa a Sokoto. Yan bidiya Malam Usman fa. Magana ta kawai fa maimaita suka kashe. To inda sun samu dama kaina me ni ko me ni uban gayyan. Da rana ka ta ba aka jefe shi ba. Aka kashe shi a Sokoto, Usman Buda ne kowa. Kisa a lokacin yana kurkuku ba aka kashe shi, nace inna lillahi, nace kaga wanda ya samu jarraba sama da tawo kuma. Kisa. Haka kawai yan iskan gari, wai ya zagi annabi. Haka samu jahilai. Allah, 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 Allah ya sa yayi shahada. Allah ya sa yayi shahada. Allah ya sa yanzu yana aljanna. Su kuma da suka yi haka, Allah, Allah, Allah saka musu da abin da suka yi. Jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. Allah ya sauwaka. In ba wani mai neman ƙarin bayani, za mu je karatunmu. Na'am, to mu je, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
Alam nashrah Laka sadrak. Wannan istifhami ne taqriri, tabbas haka ne. Allah ya buɗa ƙirjin manzon Allah, ya sa masa imani, ya sa masa shiriya, ya sa masa haƙuri, don ya ji daɗin isar da wannan da'awa ɗin. Domin idan ƙirjinka bai da faɗi, wala ba za ka yi da'awa ba. Kawai da haka wannan tasha ne ya zo kai na kuɗin duma maka ashar, kagan ka biye masa sai ka bari. To amma in ka buɗe ƙirjinka sai ka yi banza da shi, ka ci gaba kawai, ka yi istimrari. To haka Allah ya manzon Allah. Mushrikan Makka su zage shi, su aibanta shi, su ci mutuncinsa, sai ya haƙuri, sai ya haƙuri. Shi na lallace alam nashrah laka sadrak, ba mu buɗe maka ƙirjinka ba, ƙirjinka ya zama mai faɗi, bai zama mai ƙunci ba, yadda ba za ka iya haƙuri ba. Sai manzo Allah ya zama mai haƙuri, ya zama sabur, mai haƙuri. A zage shi bai damu ba, a aibanta shi bai damu ba, ci mutuncinsa bai damu ba, a ɗauki tumburkuma ma'aifar raƙuma yana sallah a saka masa, a jefe shi daidai dai ba jina jina aka yi masa, kun sani ai. Makka ma bai shiga ba sai da jiwar na wani arne, garinsa, garin aiwansa aka nan shiga. Saboda haka nan tabbas Allah ya buɗe ƙirjin manzo Allah, mu ma Allah ka buɗe ƙirjin mu, mu iya ɗaukan aba'i na wannan da'awa ɗin. Duk wani mai zagi kar ya dame mu, duk wani mai cin mutunci kar ya dame mu, mu fita sha'aninsa kawai, mu ci gaba da abin da muka sa a gaba. Mu muna da manufa. Wani malami ya ce mu, wai malam Idris, na lura da an kan akwai manufa. Ba ce akwai manufa mana. Da ba manufa nake? Wai kana da wata manufa? Ce wallahi ina da shi. Allah ya ce daga cikin baiwan da yau manzo Allah ya ce wa wada'ana anka wuzrak. Duk wani abu da zai zama manzo Allah nauyi kashin kansa ya hana shi isar da wannan da'awa, Allah ya ɗauke wa manzon Allah ta hanyar sama masa sahabbai mataimaka kuma masu ikhlasi, irin su Abubakar, irin su Umar, irin su Uthmanu, irin su Aliyu, irin su Mu'azu, irin su Abu Huraira, irin su Sa'ad, suka kewaye shi, suka zo masa kaman tasliya. Ka san abu yana damunka, in kana da wanda yake goyon bayanka ko ga magana kakan ji daɗi, ka ji sanyi, yafi a ce ka zauna kai kaɗai. Ko gane ba ne? To sai Allah ya yi wa manzo Allah wannan ne ta hanyar kawo masa sahabbai waɗanda suke ƙarfafa masa gwiwa, in an taɓa shi abin da su iya karewa ma su kare, wanda ba su iya ba fa su bar ma Allah. An fahimci wannan? Na'am. Alladhi anqadha zaharak, ay alladhi athqala zaharaka, wanda ya sa wa bayanka nauyi, nauyi a bayanka. Wani irin nauyi? Shine damuwa, damuwa irin na maƙiya. Wannan ya jefe ka ta can, wannan ya jefe ka ta can, ka dawa da ka je. Yanzu kamar ni, wallahi inda ina biyo maganganun yan bid'a da tuni na mutu. Allah da hawan jini ya buge ni. Wancan ya maka kazafi, bai wuce ba, wancan ya ƙara, wancan bai wuce, wancan ya ƙara. Ƙarshe ma suka ce ni shege ne, ban da uba. Ko ba suka faɗa ba? Wani suka ce uwata ta tsine mini, wani suka ce uba na, duk ba abin da su faɗa ba. To da wada ka ji maganin suka kai banza da su. Balle ma ka san duk abin da suke faɗa menene? Wallahi ƙarya ne. Hujja ne ta ƙare, suka koma suke ƙazafi da sharri. Wanda wannan abin da suke, in mun so mu ma za mu yi musu. In nan Bauchi ne, mun fi su asali. Wallahi tallahi na fi rasar jarima asali a Bauchi. Wallahi na fi shi asali, kuma su ma sun san haka. Ta ma kaga mu ba taɓa masa sharri ba. Mun taɓa masa? Mun taɓa ce masa bai da uba? Mun taɓa ce masa bako ne ko ɗan gari? Mun taɓa ba? Mu taɓa ba. Ba mu taɓa ba. Amma shi a tashan Babiyo ya ce ni shege ne. A tashan Babiyo nan ga da ga almajin suka ɗauka suka yada. To ya kai wani ya ce a malam kai ƙara, na ce a na kai wajen mai duka. Ran tashin kiyama zai kawo hujja, zai kawo hujja, zai kawo shaida. Shaidan zina dai huɗu ne. To mu sani ba ko yana da su, oho. Yawa, ran tashin kiyama za a ce ya nemo.
Shi ya san inda dai nemo kuma. Amma wallahi dan nemi haƙƙi ranar tashin kiyama, wallahi ina nema ma tun yanzu ma. Yawa, yawa. Ina nema. Ko da ke Malam Jafar ya yi wata magana, kuna mantawa ne. Kwanan nan ma na ga maganarsa, Allah ji kansa. Ya ce wannan tsohon da ya je Kano, ya ce duk wani ɗan Izala shege ne bai da uba. Ya ce duk ya zage mu. Ku hau kan YouTube za ku gani. Kansu ma aka Jafar. Duk ahli sunna ko kuma waye na Kano, wannan tsohon da ya je ce duk shegu ne. Ba su da uba. To kaga dan ni ɗaya nan Bauchi ya gaya mini, to ai ɗaya cikin 100 kuma ko cikin 1000 ai ba wani abu ba ne. Sun saba. Sun saba. In dai baka cikin su, kamar Yahudawa suke, sai sun ma sharri. Abdullahi bin Salam ya suke da Yahudawa? Ai kun sani. Da yana cikin su babba ɗan babba. Da ya musulunta ba, shege ɗan shege. Matsiyaci ɗan matsiyaci. Ko ba ka suka faɗa gaban manzo Allah ba ne? To haka suke, jafa'i. In kana tare da su kai mutumin kirki ne. Ko mun jahilcin kan ka tare da su kai malami ne. In baka da su komai ilimin ka kai jahili ne. Ko ba shi ne sababin waɗannan mutanen ba ne? Mun fa san su. Mun san su sarai. Yawwa. Sai yasa ne duk abin da suka faɗa wallahi ba ɗaga mu hankali. Yawwa. Ba ɗaga mu saboda na san su. Yawwa. Kuma iyaka abin da su iya yi kenan. Da za su iya kora na a Bauchi, wallahi da tuni na bar Bauchi. Kai ka kun ga karantarwa nan, wallahi da za su iya da sun hana. Saboda sun san ba za su iya ba ne. Sun ma yi ƙoƙari, sun yi attempt ma, sun yi ma ƙoƙari. Fa ba'a bil fashal, ƙoƙarin nasu. Fa ba'a bil fashal, ba su ci nasara ba. Allah ya sawwaka. Ci gaba malam. Wa rafa'na laka zikrak. Tabbas ya tabbata Allah ya ɗaukaka sunan manzon Allah. Yanzu nan akwai garin Allah da dai waye baka kira sunan manzon Allah ba? A matsayinka na musulmi akwai? In baka yi kiran sallah ba, ai ka yi iqama. In baka yi iqama ba, ai ka yi salatin annabi. In baka sa ai ka yi tahiyya. In dai kai musulmi ba yadda gari dai ba baka kira sunan manzon Allah ba. Ashe Allah ya ɗaukaka sunan manzon Allah. Wa rafa'na laka zikraka. Yawwa. Saka nan Allah ya ɗaukaka manzon Allah, ba wani abin da za ka faɗa game da shi ka ɗaukaka shi sama da yadda Allah ya ɗaukaka shi, babu shi. Sai za ake cewa kullum in za ku yabi manzon Allah, ku tsaya inda Allah ya tsaya. Kar ku wuce gona. Abdullahi wa rasulu. Bawan Allah ne, manzon Allah ne. Haka manzon Allah yake so a kira shi. Bawan Allah, manzon Allah. Amma kana ƙoƙarin ɗaga shi ka kai shi wurin Allah, yanzu manzon Allah zai kwaɓe ka. Ya zo wucewa wata baiwa tana cewa, ya babba ɗan babba, ya wanda ya san abin da manzon Allah ce shiru. Ce shiru. Kar ku ɗaukaka ni ku kai ni matsayin da Allah bai kai ni ba. Qulu Abdullahi wa rasul, ku ce bawan Allah manzon Allah, kaji manzon Allah kenan. Kuma ba taɓa yin manzon Allah sujjada ba. In an zo faɗuwa masa ma hana yake. In kaga wanda ake masa sujjada sai rasul jarima. Shi ka yana so a yi masa. Shi ya ce haka ma ɗaukaka ne, muhibba ce. Tab, Allah ka raba mu da ɓata. A kamanta ka da Allah. Ayo abin da ake yi wa Allah kuma ka ce wai ɗaukaka ne. Allah ka raba mu da wannan ɗaukaka ta shirka. Mu nema ma Allah abokin tarayya ko mu ce ɗaukaka ce. Kai, ɓata, ɓata, ɓata. Allah ka tsare mu.
فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا، فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
To, ba an faɗi ni'imomin da Allah ya wa manzon Allah ba, sallallahu alaihi wasallama? To sai Allah ya ce, fa inna ma'al usri yusra. To ka sani fa, duk lokacin da aka samu ƙunci ko ka samu ƙunci, to kai fatan sauƙi na zuwa. Akasin haka kuma, duk lokacin da kake cikin yalwa kake jin daɗi, to ka san fa abin da zai biyo baya usur ne. Yawwa, shine abin tsoron. Sai sa magabatanmu da yawa lokacin suke cikin yalwa da jin daɗi, to sai hankalinsu ya tashi.
Su ce sun san fa abin da zai biyo bayan jin daɗin nan fa akasin haka ne. Amma suna cikin ƙunci, sun fi jin daɗin tsammanin cewa sauƙi na zuwa. An gane wannan? Haka nan wahalan da muke ciki yanzu a Najeriya, kowa yana ji, yana gani, ya sani. Wahala ce wadda aka ƙirƙiro ta da gangan. Da gangan aka ƙirƙiro ta. Yanzu kuma sai ana neman mafita ɗin a wajen su talakawan da aka ƙirƙiro musu wannan fitinar. A wurinsu ake neman mafita. A wurinsu ake neman mafita. Duk wani arziki da Allah ke bai ma kowace ƙasa a duniyan nan, Allah ya ba mu shi na arziki. Tamaya kuma muka zama yanzu asfala safilin. Asfala safilin, muka zama ƙasƙanta. In aka yi maganar yunwa, yanzu a ce Najeriya. Aka yi maganar talauci, ce Najeriya. Rashin ilimi, Najeriya. Munin hanya, Najeriya. Accident a hanyoyinmu, Najeriya. Rashin wutar lantarki, Najeriya. Kidnapping, banditry, Najeriya. Tsadan mai, Najeriya. Tsadan abinci, Najeriya. Ya aka yi haka? Kuna nufin wannan daga Allah ne? Eh to, idan muka ɗauka, muka gyara tauhidi, muka ce daga Allah ne, to ai akwai laifinmu. Akwai laifin da muka, aka jarrabe mu da waɗannan da suka ƙirƙiro wannan abun. Ai duk tsiyar mutum ba zai maka wani abu ba sai da yardan Allah. Ko ba haka ba ne? To da mun rungumi tauhidi, muka koma ga Allah, wallahi waɗannan shedanun Allah ba zai bar su yi mana abin da suke mana ba. Kusa da wurin ma Allah ba zai bar su je ba. Kusa da kujeran ba zai bar su ba. Tashi ya kamata mu koma mu binciki kanmu da kanmu. Anya muna da'a ma Allah, mun tsarkake shi, abin da yake so muke yi, ko akasin haka? Mu koma mu binciki kanmu. A ce ɗan Najeriya ba zai iya cin abinci sau uku ba a rana. Wani ya ci na safe shikenan, wani ya ci na rana shikenan, wani ba ba zai ci ba. Ku je jeji yanzu ku gani, ku fita wajen gari ku gani yadda yara suke bin gonaki suna kale. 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 Buntun shinkafan da aka buge shi suke ɗiba, suke zuwa a yi ta buga, a yi ta buga. Ɗan Najeriya ke haka. To, wallahi mu koma ga Allah. Shine mafita kawai. Wallahi mu koma ga Allah. Kowa ya san laifin da yake wa Allah, ka je ka gyara. Ni ma in gyara, kai ma ka gyara. Amma babban sa tauhidi. Mu daina ce Inyasi Allah ne. Inyasi ba Allah ba ne. Wallahi mu daina faɗa. Mu daina tara mata da maza ana saba ma Allah da sunan son annabi, wai maulidi. Iskanci ne. Mu daina. Wallahi mu daina. A daina zinace-zinace. Yanzu zina har mata aure suna zina a hotel-hotel. Luwaɗi. Manya da yara suna luwaɗi. Kwanan nan wata mata ta kawo min ƙarar miji, ta ce luwaɗi yake da ita. Luwaɗi ma yake. Wallahi, har kuka take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifin da aka halakar da al'umma guda a kai shine ko mai sallah yanzu yake yi, in ban da shedanci. Kai. Allah mu koma ga Allah, kowa ya bar sabo, sai Allah ya sauwaka mana. Ya zama inna ma'al usri yusra, sauƙin ya zo. Amma in ba mu koma ga Allah ba, sauƙin ba zai zo da wuri ba. Mai yiwuwa sauƙin ma ya zo a bayan mun tafi, ya zo ma wasu. Dan ba lalle ne wahalan ta zo a yanzu kuma sauƙin ya zo a yanzu ba, sai lokacin da Allah ya ga dama. Yawwa. Saboda gaskiya wanda ke faruwa yanzu a ƙasar nan abin tausayi ne. Wallahi ba san gaba mai dai yiwu ba. Yanzu fetur ɗin nan maganar da ake ƙila ya koma 1,500 ma. Da muna ganin ya zo 1,000 an abu ne, yanzu ya wuce 1,000. Ne. Kuma duk wani abin da ake ɗauka da mai ɗin ake ɗauka. In zai je ya sayo da mai ne, in an sayo wanda aka kawo da mai ne, in an ɗora mai an sauke mai. Abu ya zama jaraba fitina. Ya zama jaraba fitina. Komai tashi yake.
Allah sauwaƙa. Allah sauwaƙa. Manzo Allah da yayi addu'a ce, ya Allah, wanda ka bashi jagoranci ya sauwaƙa ma al'umma, Allah ka sauwaƙa masa. In ka bashi ya kuntata wa al'umma, manzo Allah ce Allah ya kuntata masa. Wannan addu'a ce ta manzo Allah kuma ba ta tafiya haka. Ya mai ta addu'a. Amma dai mutanen kan suna cikin kunci. Yawa. Wallahi waɗanda suke tashi ba su da naira ko ɗaya gidansu, wallahi suna da yawa yanzu. Akwai da ya maka rantsuwa ce sati guda bai samu naira ɗaya ba, ba ta shigo masa ba. To ya ka gani? Ya karaɗa, ya karaɗa, duk bai samu ba. Allah sauwaƙa. Alaikum salam.
Malam, ni akwai hangen nesan da na yi.
Eh, me hangen?
Wannan talaucin da muke ciki.
Wannan talaucin da ake ciki.
Ba wani abun da ba zai shiga ciki ya ɓata shi ba.
Na'am.
Zai shiga cikin ilimin addini ya ɓata shi. Zai shiga cikin ilimin zamani ya ɓata shi.
Har mata ya ɓata su.
Komi zai ɓata. Saboda malam, zaka ga malami ya zo makarantar Islamiyya, ana so ya koyar da yara Qur'ani ko tauhidi. Wallahi malamin nan saboda tsadar rayuwa zai ce maka wallahi gidansa tun jiya ba a ci ba. Ta ina zai koyar da yara?
Jiya ina gona, na zo bakin hanya ina zaune ni kaɗai. Sai mun samu wani yaro ya fito makaranta, ɗan ƙauye. Ya zo ya zauna gindin bishiyan da nake zaune yana hutawa. Har ya nuna min waɗansu 'yan littattafai, ya ce a nan ya tsince su. Na jin ko akwai Ƙur'ani ne da 'yan wasu littattafai da wani ya manta. Sai na ce masa, "Wane makaranta kake yi?" Ya ce firamare. Sai na ce, "Har kun taso ne?" Ya ce, "Eh, mun taso." Ya ce, "Amma ba malami ɗaya da ya zo, ba sa zuwa." Wallahi tallahi abin da yaro ya gaya mun kenan. Ce ba sa zuwa. To sai ce masa, "To kai me yasa kaga ba sa zuwa?" Ya ce, "To sun tafi neman abinci." Ce sun tafi neman abinci. Ƙarya yi? Ka ga ya nuna maka malaman suna gaya musu halin da suke ciki, yara ma sun sani. Wallahi yaran ne ce wallahi sun tafi neman abinci. Sun tafi. To albashinsu bai musu sati guda. Yanzu wani jin a gwamnonin Najeriya, abinda na karanta mutum ɗaya ne ce zai ɗabbaka, shi ne na Kogi. A wannan wata zai fara 70,000 fa. 70,000. 70,000 ta maka, 70,000 ta kai buhun masara ɗaya, shinkafa ɗaya ba, ta yi maka me? Yaushe za ka zauna aji ka karantar? Gidanka ba a ci ba. Ga ɗanka ba ka da kuɗin sayan magani, yana kuka a gida. Ina ka ta samu nutsuwan da ka zo karantar aji? Matarka ba lafiya, ba ka kasa kai ta asibiti. Ka zo makaranta ka karantar da me? Wallahi wannan abin sai ya shafi kowace irin rayuwa. Kai, akwai matan da suke zina don su ci da gidansu. Akwai ƴan matan suke zina don su ci da iyayensu. Kun saka ko ba ku sani ba ne? Wannan musiba ce muke ciki. Wallahi musiba ne. Musiba ne. Amma kuma ka samu wani malami na addini har yana kare wannan abu, yana karewa, yana nema musu mafita. Su ba sa tausayin al'umma, amma kai ka zo kana kare su. Saboda kai in ka ci, ka sha, in an baka, to shikenan an yi daidai. An yi daidai. Kowa ma ya mutu. Tunda kai da iyalanka ka ci, baka da matsala, da almajiranka ka ci, baka da matsala. Kowa ma, uban kowa ma ya mutu tunda kai ci. Ai, manzo Allah ce, "La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi." Ɗayan ku ba dai mai cikakken imani ba, sai ka so ma ɗan uwanka abin da kake so. Ba ka son wahala, ba za ka so ma wani ba. Ba ka son talauci, ba za ka so ma wani ba. Ba ka son a kwana gidanka da yunwa, ba za ka so gidan wani ya kwana ba. Amma su malamai nan ba ruwansu. Yawa, kowa ya yi tumbi, ya yi babban riga, ya yi babban mota, magana ta ƙare kenan. Ba sa duba na baya. Al'umma ta shiga halin ƙaƙa na kayi ba shine damuwansu ba. Yawa. Yanzu Allah, wanda yake jin yunwa, zai zo da maka maganar carbi? Ya ce ai muƙabala? Carbi? Carbi? To yanzu kai, ai ya kamata ai muƙabalar masara. A? Ka tambayi me ta da masara? Me kawo tsadarta? Shinkafa me kawo tsadarta? Ko gani? Ba abin da ya damu da muke make. Ai muƙabala. Amma carbi. Ya zo da zo muƙabala ce ba dai kalubalance su ba, ba su kawo tsadan? A, sai dai je karɓi certificate. Ko ba gan shi ba ne? Masoyin duniya. Wai certificate ɗin Tinubu yake kiss ba na gan shi. Oh, inna lillahi wa inna, kai.
Masoyin duniya, masoyin duniya. Ta yanzu wannan takardan banzan kake kiss ɗinta, me kake nufi? Appointment. Wato da shi ma ya samu irin ta ko? Yana sha'awa. Duniya, duniya, duniya. Wala ni dangane kirkire dariya. Na gana kiss ɗin takarda. Abun tausayi. Kai. Wata mata, eh. Railway, eh. Kana wucewa.
Tana riƙe da naira 100 a hannunta.
Tana riƙe da naira 100 a hannunta.
Allah cika mata naira 100, sai ta mai mutane, tana goya bayan.
Tana goma take ce, don Allah cika mata naira 100, ta sai dankali ta je a dafa. Ga goyo a bayanta, naira 100 ne take tambaya, don Allah cika mata naira 100, naira 200 ta je ta samu ta dafa. Ka san kiran dankali da ake kiransa mataimaki. Mai ceto. Saboda shi ne wanda kuɗi kaɗan za ku je ku ci ya riƙe muku ciki. Ja gaba. Kaji to kaji sunansa. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Da wa ya damu da dankali? Sai dai na marmari. To amma yanzu abinci ne. Abinci ne. To, kaga Allah ka rufa mana asiri. Eh, karanta.
Assalamu alaikum. Wannan tambaya game da aiki, ya ce ya nemi aiki a gwamnatin tarayya ya rasa. Amma daga baya sai wani ya ce mishi idan ya ba da naira miliyan 1 za a ba shi appointment.
Aikin banza, aikin banza. Cin hanci fa kenan. To yanzu kana so mu ce maka daidai ne ka ba da cin hanci a baka aiki? Kai ma ka sani ai. Ka san hukuncin cin hanci da wanda ya ba da wanda ya karɓa. Kai ka sani. Yawwa. Ba da cin hanci haramun ne. La'anallahu rashi wal murtashi. Ka san amsa.
Kuma tambaya wai ya halatta a yi sulhu da irin 'yan fashi da makamai ɗin da kuma 'yan kidnappers?
Ba sulhu. Ba sulhu da ɗan fashi, ba a yi da kidnapping, ba a yi da 'yan banditry. Su waɗannan masu laifi ne, abin da ake so kawai su bi doka su daina laifi. Amma maganar sulhu babu. Ba sulhu da su. Ba sulhu da mujrimi, ba a yi. Yawwa. Sai dai ana musu afuwa. Afuwan kuma da ake musu da sharaɗi, idan suka kawo makamansu kafin a kama su, suka ce mun tuba, mun daina fashi, mun daina sata mutane, to wannan sai a musu afuwa, a ce afallahu amma salaf. Abin da ya wuce Allah ya afuwa shikenan. Amma in aka kama su, ba maganar sulhu, ba maganar haƙuri, sai hukunci kawai. An faɗi dai hukunci. An gane wannan? To haka nan ba a sulhu da mai laifi, babu. In aka kama shi kawai hukunci ne. Amma tun kafin, qabla an taqdiru alaihim kenan. In kafin a kama su, suka ce ga makaminmu, mun tuba, mun daina fashi, mun daina kaza, to sai gwamnati ta karɓi makami. Ce to shikenan, an muku afuwa. Amma in cikin gwagwarmaya aka kama su, sai dai hukunci kawai. Yawwa. Innal ladhina yas'auna fil ardi innama jazaa'ul ladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tunfaw aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ardi. To shine sakamakon su. Allah ce wanda suke fashi da makami, in aka kama su, to shikenan, ko a kashe su, ko a tsere su, ko a kai su kurkuku har abada, ko kuma a yanke hannunsu, hannun dama, kafar hagu. Yawwa, abin da ya musu kenan. Ma maganar sulhu babu wannan dai a shari'a musulunci ba babu. Yawwa, wannan shi ne.
In kuma tambayar wai ya halatta mutum ya auri matar ɗan uwansa idan ya rasu, shi ɗan uwan nasa?
Ya halatta mana. Kana da ɗan uwanka, yayanka ko ƙaninka sai ya rasu. Ya halatta ka auri matarsa. Halal ne. Halal ne ka aure ta. Yawwa. Matar babanka ne ba za ka aura ba. Matan babbanka ne ba da wannan ubanka ne. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum. Amma ɗan uwanka aka yi aura ya halatta.
Wannan da sun je wajen wani mai maganin gargajiya, a ba su lafiya, sai ya ce musu kafin ya ba su magani sai an yanka zabbi guda uku.
Wannan boka ne matsiyaci. Boka ne, boka ci kaji magani sai Allah, matsiyaci boka ne. Yana so ya karya kashi. Ugo.
Kai kuma jahili ne, ka nemi zabi ka kai masa. Ya je ya ci romo, kai kuma ka je ka ba biyan buƙata, ya baka ɗaci. Ya baka ɗaci ka je ka ci. To lokaci ya cika, tambaya ɗaya biyu da mu rufe. Akwai mai tambaya ɗaya biyu? In babu da mu tashi. Gashi wurin ma da zafi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Amin, amin. Amin.